Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai take Mai Waina 'Yar Mulmula, wallafar Zainab Ahmad, wadda aka fi sani da Real Aunty Z. Mun tsaya ne a inda Khadija da ta ga sana'ar wainarta ba ta fidda mata kuɗi kamar yadda ya kamata, ba kamar ƙawarta ba, ta ce washe gari za ta ɗauki mataki. Allah ya kai mu gobe za ta fara. Kamar kullum sun fita tallar waina, su dama a cikin 'yan saye akwai masu yi mata maganar banza, ciki kuwa har da Mustapha mai atamfa na yana da shago ƙato na atamfofi. Yayi yayi ta yadda yana mata juye ta ƙi, amma yau ta amince da gurguwar shawarar zuciyarta da ta bata. Suna isa kasuwa, kai tsaye shagonsa ta wuce, ta ci kwalliyarta da atamfarta da ta ji jiki. Fuskar nan duk an dabbara mata kwalli da kwalliya mara kyau, amma a ganinta ta kai ƙarshe. Tana ƙarasawa ta hango sa yana washe baki yana faɗin, "Farar mace alkyabbar mata, Khadijatul Kubra, kin ƙaraso?" Yadda ta saki fuska ne ba sa tabbacin yau da ɗan dama dama, kuma duk da yadda za a yi sai ya yi lalata da ita ko ta wacce hanya ce. Tana ƙarasowa ta zauna a kusa da shi tana faɗin, "Murtala, ka tsaya daga waje." Almajirinta da ya ji hakan ya samu guri a waje ya yi zamansa, don ya san ba mamaki za ta daɗe a gun tunda ta ce ya tsaya daga waje. Tana zama ko minti 5 ba ta ba, ta ɗauki hannunta ta ɗora a kan jikinsa tana faɗi, "In ka yadda kana biya na kuɗi, ni kuma ina maka mulmula har sai ka ji dama dama, amma fa da sharaɗi ni ɗin ba za ka taɓa komai a jikina ba. In ka yadda a sa deal, ciniki ya faɗa, in baka yadda ba na ƙara gaba, na san ba zan rasa masu so ba." Jim yayi kaɗan ya ce, "Haba Khadija, to ni ba zan taɓa jikinki ba, haka za mu dinga yi? Gaskiya ki yadda mana, koya ne dai." Ta ce mishi, "Kaga malam, ni dai wannan abun kawai na ce in za ka yi faƙat, in ba za ka yi ba babu lallai babu tilas, sai na ƙara gaba." "To na yadda, amma dai sai dai na dinga baki 500 ladan mulmular, saboda ni ma ba wani daɗin kirki zan ji ba." Ai jin ya amince har da zunzurutun kuɗi har ₦500 ya sa Khadija yin maza da azama, ta yi murna, ta ji daɗin abin da ya ce. A haka ta yi ƙoƙari ta aikata mishi abin da ta yi alkawarin za ta yi masa. Yana faɗin, "Khadija, ki yadda ni ma na taɓa jikinki, Allah 1000 zan dinga baki." Ta ce, "A'a, bana so ni kam." Ta fuzgi kuɗinta ta fito ta samu almajirinta suka ƙara gaba. Ranar Khadija ta yi mulmula har ma mutum uku, kuma duk sun yadda. Su a tunaninsu a hankali za su samu su cimma burinsu tunda ta nuna son kuɗi ƙarara a fili. Haka ta kama hanyar gida ita kaɗai, fuskarta cike da annuri. Cikin farin ciki Khadija ta koma gida. Tun a farko gida ta sallami almajirinta, ta amshi tiran tana rangaɗa sallama, "A ‘yar albarka, yanzun nan nake maganar ki a zuciyata, sai ga ki, ya na ganki da waina niki-niki, ba dai kwantai kika yau ba?" Nan Khadija ta yaye hijabinta ta wurga kan igiya, ta samu guri kan kujerar tsuguno ta zauna tana faɗin, "Wash, na gaji mama." "Ke tambayar ki nake, kina maganar gajiya. Yo gajiya ai na san dole ce." "Wallahi mama, kin san ni fa bana wani sadakarwa sosai in dai ba kwantai bace, amma yau fa aka yi ta, sai na bi na rarrabar da shi salon kuma na ƙara soya wata yau, bacin kin san cewa ni makaranta nake so na koma, ta yaya zan tara kuɗi?" "Eh kuma fa haka ne yar albarka." Nan suka tafa suka kashe hannu kamar ƙawa da ƙawa, ku ji min wata irin uwa. A take Khadija ta ɗauko 500 ta ba ma mamanta ta ce, "Mama, kiyo mana cefane mu ci, shinkafa da miya har da wake da kifi, duk kiyo cefane da su, yau daɗi za mu ci a gidan nan, don ni ma na yi ciniki yau ɗin nan." Ai ganin 500 har tana ƙoƙarin kifawa don sauri amsa kar yarinyar tata ta zo ta canza ra'ayi, ta san halin ta ras. Jin kuɗin yana hannunta ne sannan ta rangaɗa guda ta ce, "Allah na gode maka da ka bani yarinya mai zuciyar nima. Kai masha Allah, yau za mu ci daɗi a gidan." A take ta ɗauki hijab ta fita yin cefane, ko ta kan yadda ta yi ta samo kuɗin ba ta ba, ita dai an bata ta amsa kuma tana gode ma Allah. Allah ya sa mu dace. A ranar da gidan nasu washe-washe suka ci abinci suka rufe, sauran da daddare suka ƙarasa cinyewa, har da zoɓo ta aika aka sayo masu gurin Kulu mai kayan zaƙi, suka ci suka yi hani'an abunsu. Khadija fa ta ga sana'a, don kuwa aƙalla kullum sai ta yi mulmular banana ba adadi, tana yi tana ƙunƙuni tana faɗin, sai jarabar tsiya jisu ko kunya ba sa ji.
A haka ta dinga yi, yau sati guda ta fara sana'ar tata ta mulmula, kuma ta tara kuɗi ba na wasa ba. Suna zazzaune ta farke asusun ta ƙirga 9,000 cif ta gani, nan fa ta fara magana, "Yauwa mama, kin ga wannan kuɗin? To wallahi makaranta zan je na yi rijista, ni ma na fara karatun boko, ko Allah zai sa na samu mai kuɗi ya aure ni." Ke 'yan nan, yanzu wannan maƙudan kuɗin zaki je ki ɓarnatar a makarantar boko? Ta ƙarasa tana riƙe haɓa cike da mamaki. Ku ji maman nan, yo ke baki san na koyi turanci na zo na auri mai kuɗi ne, ko kuwa a haka kike so mu dawwama? Ki kalli madubi da kyau ki ga yadda kumatunki suka fara cika saboda kin samu abinci mai daɗi. To ina fa ga na auri mai kuɗi na zo na ɗauke ki na kai ki gidana kin zauna da mu, ai kin ga ke ma kin huta. Ni wallahi mama, gobe Monday da sassafe zan tashi na yi sammako zuwa kwaleji na yi rajista, ni ma na zama 'yar boko. Yau kimanin sati guda da suka raba gari da ƙawarta Seluba, sam ba su ƙara haɗuwa ba tun lokacin da Khadija ta yi mata maganar ta daina yadda tana ba da jikinta ga sana'a kala-kala, ta je ta yi amma banda na iskanci. Amma fir ta ƙi yadda. A nan ne suka yi uwar watsi da juna, kowa ya kama gaban shi. Tun da sassafe Khadija ta tashi sai kwaleji, amma ba dan mamanta ta so ba, don ita duk a ganinta ɓarnar kuɗi Khadija za ta yi ana zaman lafiya. Ta ce wani za ta kwashe kuɗi ta yi makaranta maimakon ta bata ta fara tara mata kayan ɗaki. Cikin sa'a Khadija ta je ta kai takardar firamare ɗinta, nan dai aka bata fom ta dawo gida. Tana dawowa ta yi gidan ƙawarta amarya ta cika mata fom, nan ta yi ta mata tsiya wai su Khadija 'yan boko, tana washe baki ba ita bar gidan ba sai ta ji ta ƙoshi daman. Yau ma tallan waina an tafi makaranta, sai gobe za a koma bakin aikin sana'a biyu, wato waina da mulmula. Tana tashi ta koma makaranta ta maida fom ɗin, aka yi mata duk abin da ya dace, ta dawo gida misalin ƙarfe 10 na safe. Nan suka shirya sai kasuwa wajen neman kuɗinta ita da almajirinta. Cikin sa'a ta fara sana'arta, sai da ta yi nasarar yi wa maza biyu mulmula, ta dafe 'yan kuɗaɗenta ta soke. Tana tafe ta ji wani mutumi da ke sai da kayan yara ya ce, "Mai waina kawo." Ai jin an ambaci kawo, da hanzari ta ce, "Kai Murtala, baka ji ana cewa a kawo ba ne?" Nan fa ta ce, "Ajiye a bakin shagon ka jira ni." Da ta ya bi ta ya ajiye, ita kuma ta sa kai ta shiga ciki. "Mai waina, kullum ina ganin ki kina wucewa ta ƙofar shagona, amma gaskiya ke kyakkyawa ce wallahi," ya ƙarasa yana shafo gefen fuskarta. Bata hana sa ba kuma bata ce masa komai ba. Yana ji kin ya na ji kin yi shiru? Kin ga daman ni kalar ku nake so, 'yan shafai shafai tashin balaga. In ba za ki damu ba, kullum ki dinga zuwa ina maki juye, ya ƙarasa yana ƙoƙarin kai hannu kan ƙirjinta. Nan fa ta yi caraf ta riƙe hannu tana faɗin, "Malam dakata, ina da sana'ata amma ni ban yarda da harkar juye ba, sai dai in ka yarda to sai na faɗa maka abin da nake yi ka biya ni." Ai a take ya ce, "Na yarda, menene? Faɗa mun na ji." Ta ce, "Ni mai waina ce amma 'yar mulmula, in ka yarda." Ta kai hannu kan jikinsa ta ce, "Na san sirrin mulmula, idan ka yadda to ka shiga sahu, in kuma baka so to shikenan na kama gabana." Ai jin haka yasa a take ya ce, "Na yadda, sai dai nan shagona ne na sana'a, ina da yaron shago, kar ya shigo ya gan mu, amma ina da sto ɗin kayan bayan layin nan, mu je can ki yi min ita tsaf kamar kin san ni ma a gajiye take." Rawa ta yi ta tiƙawa abinta tana ihun murna ta samu maƙudan kuɗaɗe da bata taɓa zato ba. A hankali ta ƙarasa bikin bakin 'yan rediyo ɗinsu ta danna ta kunna ɗan ƙarin nishaɗi. Ta yi sa'a kuwa an sako waƙar nan ta ɗan kwali matan Nijar. A can da ɗauri an kace yau wasa, 'yan mata su sanyo kwalli, sauran sai su sa jan baki, sai a taru filin wasa, samari sai suna wulƙawa. Kaga wanda ranka yake so, fitila ce kake matsawa, rawa da waƙa rannan sai safe. Daman tana masifar son waƙar nan da nan ta kama rawa kamar mazari tana bin waƙar da mugun ƙarfi, sam bata ji bugun ƙofar da mamanta take yi ba, tsabar ta shagala da rawa. Gajiya ta yi da rawar dan kanta ta koma kan katifa ta kwanta, ta ajiye wanke a fili, sauran kuɗin ta cusa su cikin ma'ajiyanta, ta bi lafiyar katifa. Ba ita ta tashi ba sai da ƙarfe 5 ta yi cif, sannan ta tashi ta fito waje tana miƙa haɗe da hamma, ta iske mamanta zaune tana tsintar shinkafar tuwo, da alama tuwon shinkafa za ta musu. Bata kula ta ba, ta samu guri ta yi zamanta. "Hadiza, baki yi sallah ba fa?" "Kai mama, daga tashi na."
Za ki fara min maganar sallah? Zan yi anjima in na wartsake. Bata ƙara magana ba, sai dai binta ta da kallo haɗi da riƙe haba alamar mamaki. Yauwa mama, ina Ruma? Ni kam me zaki da wannan shinkafar da na ga rabinta duk tsakuwa ne a ciki? Tuwo zan mana da miyar kuka mu ci, tunda yau kin ƙi fitowa bare ki bamu na cin daɗi. Sam yau ban gane kanki ba Hadiza wallahi. Mama kenan mai bakin cin daɗi. To ki kwantar da hankalinki, yau farfesu za mu ci. Ruma nake nima ta zo ta sayo mana kaza guda. Mama, kaza fa kika ce? Hadiza ta faɗa tana fiddo ido waje. Eh, ko ba za ki ci ba ne mama? Zan ci mana, yan nan wa ya ƙi abin daɗi, amma na ga kamar yamma ta yi, ba za mu gama da wuri ba. Ki bari gobe sai a yi ta da ranar mu da gargaji daɗi. To shikenan mama, amma an jima Ruma za ta je gurin Yusuf mai nama ta sayo mana balangu da tsire. Ai mama nan da nan ta faɗaɗa fara'ata tana zumuɗi ‘yar tata tana sa mata albarka. Haka ta ci gaba da sama ‘yar tata albarka. Bata ko ta kan inda ta samo kuɗin bata yi ba. Tun daga ranar bata ƙara zuwa kasuwa ba da sunan talla, don kam tsoro ya kama ta, ta sani sare tsoro ya kama ta saboda ta sani sare in ya kama ta mai ƙwatar ta sai Allah. Mama ta yi ta, amma Khadija ta kafe kai da fata, ita gaskiya ba yanzu ba, duk da ta san akwai dalili, amma ta zuba mata ido kawai don ‘yar tata hukuma ce sai lallashi. Yau Monday kuma yau ne Khadija ta fara zuwa makaranta cike da zumuɗi, don kuwa ranar bacci ɓarawo ne ya ɗauke ta. Allah Allah kawai take gari ya waye ta kama hanyar makaranta. Sosai ta dage da zuwa makarantar, sai dai kuma yau take kashe sauran kuɗin Inusa mai kayan ɗan kuwa 500 kawai ta yi mata saura, sauran duk ta yi musu cin dare ɗaya. Ba don taso ba ta ce mamanta yau ta ara kuɗi ta yi waina, tare da aiken Ruma ƙanwarta ta yi ma almajirinta magana gobe da fita talla. A gajiye ta dawo yau daga makaranta, sai dai kuma tana dawowa ta tarar da waina tana jiran ta. Haka ta ɗaura mu talla suka tafi, ɗan kuwa rana ta yi sosai, ɗaya har ta wuce. Mai keke na sauke su ta ji ana faɗin mai waina 'yar mulmula ta bayanta, gabanta ne ya yi mugun faɗuwa, sauran kaɗan ta saki wani zazzafar fitsari, sai dai kuma bata yadda ta iya haka ba. Ta matse ta waiga sai ta ga Lukman ne da ya daga cikin kwastomominta na mulmula. Nan da nan ta saki wani ajiyar zuciya a bayyane. Haba 'yan mata, ya za a yi ki yi mana ƙaura bacin kin sabar mana da wannan aiki naki? Ya ƙarasa a hankali ta yadda babu mai jin sa sai shi da ita. Tsabar ƙarfin hali irin nata sai cewa ta yi, ba ku biya na kuɗi mai tsoka ne shi yasa na bar yi maku. In ka yadda za ka ninka kuɗin to mu je, in kuma ba za ka ninka ba kowa ya zauna ya daidai. Kut yanzu kin raina 500 Khadija, bacin ko ƙirjinki baki yadda na taɓa, hakan kike tunanin zan ƙara miki kuɗi? Tab, in kin yadda ni ma in tattaɓa naki kamar yadda kika taɓa mun, to na yadda zan dinga baki ₦1000. Dalla malam, rufe mun baki da wata bakinka, wai dan kaga na ɗau wannan sana'ar ta mulmula kawai wani buri nawa nake so na cika da kuɗin kuma na cika. Kaga in ka yadda ka ƙara ₦100 sai mu je ne maka, tunda na ga kana saurin sacewa. Saboda jaraba irin ta ɗa namiji haka ya yadda suka je ta yi ta aikin ta yayi har ta gama mishi abin da za ta yi, ta ƙudiri niyyar za ta bar ƙara kula sa. A ranar ma dai Khadija an yi ciniki don customers ɗin mulmula sun yi kewarta, amma ta yi yamma sosai ba ita ta samu abun hawa ba sai da aka kira Magrib, don duk da 'yan man da ta yi haka ta ta yin banza suna wucewarsu. Da ta ga dai abun na ƙare ba na wasa ba ne, ta hau wani ko ta yi ba ta yi ba, haka ya kai ta ƙofar gida suka yi ta bura uba har dai ya gaji ya ce ya bar ta da Allah. Yarinya ƙarama sai bala'in tsiya. Yau Asabar babu makaranta, tana can ɗaki tana bacci ta jiyo muryar ƙawarta Sailuba tana gaida mamanta da ke gaban tana tanadar waina. A cikin zuciyarta kuwa faɗi ta yi, ita wannan ɗan ubanta me ya kawo ta gidanmu, ba mun yi faɗa ba. Jin sallamarta a bakin ƙofa ne da ya ƙi ƙarewa ya sa ba don taso ba ta ce, wai waye? Cikin sanyin hali Sailuba ta ce, ni ce ƙawarki ciki ciki. Ta ce shigo. Ta shigo kamar munafuka, ta samu guri ta zauna, ta ɗauko ledar Kifinta da ta sayo ma ƙawar tata na sayan baki. Nan da nan kuwa Khadija ta wafce ledar tana faɗin, "Meye ake ta wani ƙumu-ƙumu da leda? Mu ga abin da ke ciki." A hankali ta ce, "Daman naki ne ƙawata ai." A take Khadija ta buɗe ta yagi kifi ta cusa a baki tana faɗin, "Shegiya ƙawata, kin san kan tsiya, me yake tafe da ke?" A take Sailuba ta fashe da kuka tana faɗin, "Na shiga uku Khadija, ki taimaka min." Bakinta cike da kifi ta ce, "Me yake faruwa? Ba dai ciki kika yo ba?" Ta ƙarasa tana tuntsirewa da wata muguwar dariya. ‘Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing, ku yi comment, sannan kuma ku yi liking wannan rubutu namu. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen corona a duniya, ya tsare mu da tsarewarsa, amin. Kada ku shagala, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da bibiyan mu ku ji yadda za ta kaya. Shin me ya faru da Sailuba da har ta ɗauko ƙafa ta zo kawo ma Mai Waina magana? Muna godiya sosai, kuma muna ƙara jawo hankalin iyaye akan kula da tarbiyyar 'ya'yanku, musamman mata, sakamakon matsalolin yau da kullum da suke faruwa. Muna godiya kuma da soyayyar ku fans na wannan littafi Mai Waina 'Yar Mulmula. Mun gode, a sha ruwa lafiya.